Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya mana sabati. Ina ganin a cikin karatu na taɓo bayani game da abin da ya shafi ƙasar Rasha da rikicin a gashirin da suna Ukraine, wanda kuna ta ganin abubuwan da ke tafiya ta. To, abin da ya sa ba mu cika son ko magana ko rubuce-rubuce ba game da matsalar, ya cancanta a rubuce-rubuce. Na ga wasu na yi, akwai wanda na gama da yake so ya rubuce-rubuce a kai, sai ya buɗe sabon account, saboda kar ya matsa da ya rubuce-rubuce su kulle mishi account. Don kasan yanzu Yahudu suna nan irinsa akan musulmai yake, su ga wani irin comment za ku riƙa bayarwa. Da sun ga kayi against din policy nasu kawai sai su baka matsala. To amma dai ba komai, mu da Hausa muke magana, amma kuma suna ganewa wasu. To amma dai abin da nake so jama'a su fahimta game da wannan rikici, da ban dai so yin sharhi yanzu ma, na so in bari tukunna a ci gaba da yi tukunna mu ga ina za a tsaya, sannan sai mu zo mu bi da sharhi. To amma na ga yaƙin ba na karewa ba ne, yaƙin ba karewa zai yi ba. Wannan rikici, abin da nake so musulmai su gane, abu biyu ne zuwa uku. Abu biyu ne zuwa uku. Na farko, aya ce Allah ya aje akan rikicin. Akwai ayoyin Qur'ani guda biyu da yake in na kalli rikicin kullum ayar zuwa man suke. Duk lokacin da ga an kai hari sai ayar zo, sai kawai in girgiza kai kawai, shi lamarin Ubangiji ku ƙyale shi kawai. Kaga ayar da Allah ya ce ba'asuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an, sai Allah ya ce wa qulubuhum shatta. Zalika me bi annahum qaumun bi la yafqahun ko la ya'lamun? La ya'lamun ne? To la yafqahun ne ko kamar la yafqahun ne. Allah ya ce da kuke ganin kafiran nan na duniya, Allah ya ce rikici a tsakaninsu ya tsananta. Gani kuke gaman kansa da yake, amma Allah ya ce ya tsananta, ƙin junansu ya tsananta. Amma idan za su yaƙi musulunci ne sai su haɗa kai. Ba su hum bainahum shadid. Allah ya ce tahsabuhum jami'a, gani kuke gaman kansa har yake, amma wa qulubuhum shatta. Amma wallahi zuciyarsu araba take. Yanzu wanda yaƙin bai bayyana cewa araba suke ba? Ya bayyana cewa araba suke, amma za a yaƙi musulunci ba. Yanzu yadda suke yaƙin nan ka kalla, da wani da ƙasar musulunci za ta shigo ta ce za ta yi haƙura da yaƙin, za su yi yaƙi ƙasar musulunci da Amerikar da Rasha da Ukraine din za su ajiye yaƙin su yaƙi wa musulman. Sannan idan ka duba aya ta biyu da Allah ya faɗa a wata ayar, sai ce wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubuna. Allah ya ce haka muke lamarin mu in mun ga dama sai mu ɗora manyan azzalamai kan wa ƙananan azzalamai, sai su murƙushe junansu. Yanzu duk zaluncin Amerika da jiji da kanta ba ta ga gaba da gabanta ba. Na gaya muku, ko mafarki Amerika take ba za ta taɓa yadda ta yaƙi Rasha ba, ba za ta taɓa yadda ta shiga wannan yaƙin ba. Ko mafarki take yin ta tashi ta yi istighfari. A ce ta yi mafarkin tana yaƙar Rasha, in ta tashi wallahi ta yi istighfari, dan ta san ba lamari ne mai kyau. Da haka in Allah ya tashi lamarinsa ba dole ba ne sai ya ɗauko musulmai ya ɗora akan kafirai. In Allah ya ga dama sai ya ɗauko kafiran da kafiran su yaƙi junansu, ko kuma sai ku ta kallo. Amma kun san darasi na biyu da muke so ku ɗauka bayan wannan shine darasin da Allah ya sake bayyana shine duniya an cika da cewa musulmai 'yan ta'adda ne. An ɗauki jihadin mu an ce ta'addanci. Jihadin mu don mu kare addinin mu, kare rayukan mu, mu kare al'umman mu, wannan ta'addanci ne. Musulmi ya ɗau makami ya kare garinsa, ya kare masallacinsa, ta'addanci ne. Amma su suna da ikon su ɗau makami su yaƙi wata ƙasar, su rusa ƙasar. Har yau da ake faɗan nan, har yau kun ji Amerika ta ce abin da ƙasar Rasha take ta'addanci ne? Ba za ta faɗa ba, sai dai kawai dai ta ce ana zaluntar mutane tana, amma wallahi ba za ta yi kuskure ta ce ta'addanci ba ne. Amma ya kun gani ana kashe mutane, fararen hula ba su tsira ba, gidaje waye, mata ba su tsira ba, waye waye, har gobe kari ake kaiwa. Mutane dubu nawa aka kashe? Dan fara wannan ka je kai bincike, dubu ba maganan wai ɗaru a dubu nawa, dubu na ya kashe. Amma na gaya muku ko miliyoyin mutane za a kashe ba, Amerika ba za ta ce muku ta'addanci ba ne. Amma ga mutanen nan 'yan ɗaliban ne Afghanistan, gwamnati tasu ce aka ƙwace, suka zo suna so su ƙwace kayansu.
Ƙasar su ce kuma gwamnatin tasu ne aka ƙwace. Sun dawo za su kwaci gwamnatin, sai da aka shekara 20 ana bugawa. Amma har gobe me ake cewa? 'Yan ta'adda ne. Ƙasar su ce ba, addinin su ne, amma har gobe 'yan ɗaliban wane ne? 'Yan ta'adda ne. Sai daga baya da aka game ya gayo sannan fa aka saka musu, suka ƙwace gwamnatin. A yau 'yan ɗaliban su ne da gwamnati a Afghanistan. Abinda ake a Syria, kisan da mamaye da Isra'ila suke ma Falastinawa, har yau gwamnatin Amurka ba ta taba cewa abin da Isra'ila take ta'addanci ne ba. Har yau su kuma Falastinawa su ne wa 'yan ta'addan. Amma yanzu duniya da ya zo yanzu da ake wani ai ta bayyana. Mai hankali ya gane cewa a'a, yanzu son rai ne, tunda su suna da ikon ɗaukan makami akan kowa, kowa ba ku da ikon ɗaukan makami akan su. Suna da ikon ɗaukan makami akan ku, ba ku da ikon ɗaukan makami akan su. Ta amma wannan lamarin ma musulmi ma ya daina ɓata lokacin shi cewa wai kaza kaza. A'a, Allah ya kawo shi ne kawai dan ya ba ku aya. Ba dai ga ta garashin ba, su yi wani abu. Rikici ne yanzu Allah ya jeho cikinsu. Zan ɗora azzalumai manya kan ƙananan azzalumai. Kan kuma ta ita ma rashin azzaluma ce. Amma kuma Allah ya ɗora ta akan wa duk wannan gayyar tsiyar, ba abin da za su yi marashin. Ba abin da wannan NATO ɗin nan da sauransu, ba abin da za su iya yi. Yanzu ga makaman nukiliya. Yanzu kowace ƙasa halal ne ta mallaki makaman nukiliya, amma banda ƙasashen musulmai. Ya aka yi ƙasar Iran ma da bala'i da kyar aka yi ta mallakewa makaman nukiliya. A ƙasashen duniya ta musulmai ƙasa biyu ne ke da makaman nukiliya, daga Iran sai Pakistan. Amma ƙasashen kafirai fa kusan duk suna da shi. To wannan shine abin da nake so ku gane game da wa. Da haka kawai idan ka ga rikici irin wannan, abin da babu ruwanka ne, kawai sai ka roki Allah afuwa da lafiya. Allah ya sa rikicin ya kare a kansu. Allah kar ya afka rikicin kan al'umman musulmi. Musulman da suke can da ƴan uwa da sauransu da suke ƙasar Rasha, ƙasar Ukraine, Allah ya tsare jinanansu. Allah ya amintar da su. Allah ta'ala ya kama da zaman lafiya a faɗin ƙasa baki ɗaya. Na ji labarin abin da ya faru a ƙasar Neja. Muna jinjinawa da kuma addu'a da fatan alheri zuwa ga su zaratan matasa da suke ƙasar Neja game da yunkurin da suka yi wajen ɗaukan fansa kan 'yan ta'addan daji. Ai kun ga abin da ya faru. Allah ya taimake su, sun yi sa'a, sun musu kantan ɓauna a daidai lokacin da su kuma 'yan fashin dajin sun fito za su je operation da suka saba, suka tara su tare su kuwa an ce sun kashe, in kashe adadin su ya kai 300. Ni na ga gawawakin, na ga wasu gawawakin nasu, kisa na wulakanci su ga musu. To dama lamari na abin da ya shafi kisa, ka ce za a kashe mutum, kai ma ai ta alaman da yake nuna kisan da kama wani saboda kawai bai baka kuɗin fansa ba ko zalunci, alama ne da yake nuna kai ma kwanan ka ya kusa kariya, dan kai ma ba za ka tsira ba. Wai zallatu kullu yanfa, ba haka Allah ya faɗa, kullun yanfa'akumul firaru in farartum minal maut. Allah ya ce awil qatl. Allah ya ce wa izal la tumatta'una illa qalila. Allah ya ce ka gaya musu gudun da suke yi game da kisa ko yaƙin da ake yi da kisa, suna gudun kar a kashe su. Su za su iya zuwa su yi kisa, amma suna tsoron kar a kashe su. Allah ya ce ka gaya musu gudun da suke kwanuka kaɗan ya rage musu. Kwanuka kaɗan ya rage musu cikin gudun da suka yi, ba daɗewa su ma za su yi. Da haka wannan abu dai an yi daidai. Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Allah ta'ala ya ƙara tsare jinanan musulmi. Allah ya zaunar da yankunan mu lafiya. Allah duk wanda yake da hannu wajen irin wannan ta'addanci, ya Allah, ya Allah ka jiyar da bala'in kansa. Allah ka kawo mana shugabanni masu kirki, masu imani, masu tausayi mu a wannan ƙasa. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya da Afirka baki ɗaya da ƙasashen musulmi a duk inda suke, Allah ka amintar da su. Wassalam. Ai ba lokacin tambaya, lokaci ya gure. Ya haƙuri da Allah. Tambayan ka ka riƙe shi, ka dan murde shi, ka kulle shi.
Zuwa sati mai zuwa ka zo da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.